Kwankwasiya kowa riga san gidan daraja ne, gidan ilimi ne, gidan 'yan kishin ƙasa ne. Abin da waɗansu daga cikin mu suka yi, muna roƙon ki ki yi haƙuri, muna roƙon ƴan uwanku ku yi haƙuri. Ku kuma ɗan ku mai faɗa ya ji tsoron Ubangiji ya yi abin.
Allah ya yarda da ikon Allah da girman Allah da ƙarfin Ubangiji.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya iya Faransanci. Ya iya
Duniya ba ilimin da ake mai inganci wanda ke kyauta. Duk wanda ya ce maka zai ilimi kyauta kuma dole, to akwai yaudara.
Aminu Abdullahi Muhammad, wanda aka fi sani da Alhaji Warka, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya TikTokers na duniya baki ɗaya.
To, halin da ake ciki yanzu, ana ganin magoya bayan tafiyar ku ta Kwankwasiyya sun ɓara ko sun ɗau zafi a game da abubuwan da Dauda Kahutu Rarara ke a waƙoƙinsa, wasu kalamai da ba kwa jin daɗin su. So yanzu ga shi ana ganin sun ɗauko wani salo na ɗauko hotunan mahaifiyarsa sun sa mata suna, suna gaya mata abubuwan da bai kamata ba.
To, a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim, wa sallallahu ala nabiyil karim. A wannan abu ba ƙaramin abu ba ne ba wanda dukkanin mutumin da ya san me yake, kuma dukkanin mai kishin al'ummar Najeriya, dukkanin mutumin da ya san ya kamata, ya kamata ya fito ya tofin alatsi na bisa ga wannan abu da shi wannan mawaƙi yake yi. Duba da a Kano aka yi mai riga, aka yi mai wando, aka yi mai sutura. Ka duba tun daga kan mai girma Malam Ibrahim Shekarau, ya zage shi, ya ci mutuncin shi bacin ya gama mulki. Aka zo kan mai gidanmu shugaban ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, nan ma ya gaggaya mai abin da ya gaya mashi. Har aka dashi kanshi a mai girma President Muhammadu Buhari, tunda ko a wannan waƙar da ya kwanan sai da ya suka a ciki, ya ce mai habu na habu ina kaza, ya kira shi ya wale. So now an riga an gama. Shi kanshi Khadimul Islam, kafin ma a zo a yi reconciliation, sai da ya taɓa shi a wata waƙa yayin da yake cewa aikin Tinubu ba sai da takarda ba. Ba wai dan iya ya taɓa mai gidanmu ba ne ba, amma in dai ka kasance mai hankali, mai kishin al'ummar jihar Kano, ya ci mutuncin dukkanin jagororinmu tun daga kan Malam Ibrahim Shekarau, Injiniya Dr. Musa Kwankwaso, mai girma Khadimul Islam Injiniya Abdullahi Umar Ganduje. So now tun abin ana yin abin na hankali, abin is getting out of control, wanda ya kamata a ce tun ba yanzu ba a yi ƙoƙari a zaunar da mutumin nan, a bashi proper orientation: wannan abu da kake ba daidai ba ne ba, saboda bayan da za a yi ka zo al'ummar jihar Kano suna ganin girman ka, sun yi accommodating ɗinka, sun baka dukkanin wani kula da ya kamata su baka, kuma ka zo kana cin mutuncin su. Ina ne wai ƙarshen hospitality a duniya? Magana ake ta Madina. Ko da kuwa Madina ka je ka ci arzikin ga Madina, so bare kuma ka zo kana zagin dattijan wannan garin, kuma ka ce 'yan wannan garin za su zo su kalle ka ko su ɗaga ma ƙafa, duba da cin mutuncin su da kai da cin mutuncin iyayensu aka yi ba.
Ma'ana kuna tare da wannan abu da magoya bayan ɗariƙar Kwankwasiyya suke yi na martani ga shi Dauda Kahutu Rarara kenan?
Ai ba wai magoya bayan ɗariƙar Kwankwasiya ba ne ba, dukkanin wani mutumin da yake ganin cewa abin da aka yi ba daidai ba ne ba, dole ya fito ya retaliating. Kawai mu abin da muke ƙoƙari mu gaya wa al'umma shine cewa Qur'ani yake cewa wala taziru waziratun wizra ukhra, laifin wani ran bai shafa wani ran. Inda kyan samu na ne, ni a mazauna na ɗan yaƙin neman zaɓen Injiniya Abba Kabir Yusuf officially, ɗan yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma member of contact and mobilization, zan so a ce ba irin wannan abin akai ba, saboda tunda na ce maka waccan aya ta ce wala taziru waziratun wizra ukhra, laifin Rarara bai shafi mahaifiyar shi ba. Kuma mu muna ganin cewa shi kanshi wanda ya abin nan ɗan siyasa ne, mu ma 'yan siyasa ne, so mu retaliating irin na siyasa. Mahaifiyar shi ba 'yar siyasa ba ce, ba ta san me ake ciki ba. Sannan muna ta ƙoƙari mu consulting ɗin mutane all over the nation, saying that madugun ɗariƙar Kwankwasiya mutum ne na gari, haziki, ɗan kishin ƙasa, mai ƙoƙarin a kawo canji. So waɗannan waɗanda suka shigo suna ɗaukan hoton mahaifiyar suna ce mata ko menene, wasu suna dabbanta ta da sufa, wannan gaskiya ba tsari ba ne ba, kuma wannan ba hali ba ne ba irin na cikakken Bakano kuma na cikakken ɗan Kwankwasiya, saboda Allah ya ce walaqad karramna bani adam, ya karrama bani adama sama da kowace halitta. So wa wai ɗauko mahaifiyar wani kuma ita ba ta mara laifi ba, ita kanta ba 'yar siyasa ba ce ba, hasali ma ba ma ta sa shi ya je aikata wani abun ba. So muna kira ga dukkanin wanda concerned citizens, more especially mutanen mu na jihar Kano, ya kamata a ce wannan mu ambassadors ne na Injiniya Dr. Musa Kwankwaso. Sannan muna da buƙata in 2027, Madugu is in the national level, not state level. So ya kamata da abin da za mu yi mu kasance cewa mun zama good ambassadors na mutanen da za su kalle mu su ce a'a, waɗannan 'yan Kwankwasiya ne, mun kasance masu da'a, masu ladabi. Amma wannan act of stupidity and indecency din ya kamata a ce a ajiye shi, a zo a yi siyasa ba da cin mutuncin iyaye ba. Of course Kwankwaso mahaifinmu ne, babanmu ne, ya yi mana duk abin da za a yi mana, so it's a time to pay back. Amma bai kamata mu ɗauki wannan salo na gaba na wajen retaliating, ana cin mutuncin mahaifiyar shi, shi Rararan ba, ana kafa hotunanta, ana gaya mata wasu maganganu. Mu muna ganin ma He may be an agent. Muna da abubuwa da muka al'ummar jihar Kano na alƙawarka: za a yi auren zawarawa, za a yi scholarship, za a gyara education sectors, za a gyara medical facilities, za a yi massive employment da sauran wasu abubuwa. So muna tunanin ma kamar agent ne an kashi domin ya doye diverting din attention din mutane. So to me, it's not even worth for our attention. Ya kamata mu mai da hankali gurin gaya wa waɗanda aka zaɓa su tabbatar da cewa sun sauke alƙawarin su, ba kuma yaran mu su zo da ragowar mutanen da muna tunanin ma ƴan wani tsarin ne, kamar da aka saba ba su jar hula. Zan iya tunawa lokacin da muka je muka turo Madugun ɗaya Kwankwasiya ranar Alhamis da yake dawowa, a day 2 days to election. Mutane suka zo da jajayen hula, suka zo suka kona mana motoci, suka sassare mutane, suka ƙwace musu waya, kuma da disguise kamar wasu daga cikin mu ne. So ina ganin cewa mostly waɗanda suke yayata abin nan, suke fitowa suke cin mutuncin mahaifiyar bawa Allah, ba ma da yan Kwankwasiya ba ne. Mu ne yan Kwankwasiya. Duk wanda kake nema, duk inda ake kare mararan Kwankwasiya, kowa ya ga fuskar ya san cewa mu ne alatacin yan Kwankwasiya, wanda muka yawo sako da lungu a cikin Najeriya domin mu tabbatar da cewa mun yi consulting din mutane, mun yi mobilizing din mutane for Engineer Dr. Musa Kwankwaso, saboda muna da buƙata. Tun ranar da aka kaba aka yi zaɓe, aka sanar da Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasar Najeriya, ba mu kwanta ba. So now we are trying mu ga muna convincing ɗin al'umma. Su kuma wasu sun zo suna amfani da sunan Kwankwasiya in the name of fighting for Engineer Dr. Musa Kwankwaso, suna ɓatawa mishi suna, suna ɓatawa masoyin suna. Da haka ni na ganin cewa wannan ba daidai ba ne ba. Ana ƙoƙari ne a ga an yi diverting ɗin attention ɗin al'ummar jihar Kano da mutane masu daraja domin a ɓata musu suna, tunda misali very soon Madugu yana buƙatar al'ummar arewacin Najeriya domin su zo su dafa mishi a zaɓen da muke fuskanta, insha Allahu Rabbi, 2027, idan Allah subhanahu wataala ya kai mu dama. So idan ya kasance waɗannan abubuwan da ake sun tafi a haka, an ɓata mana suna, ana nuna mana cewa mu ba tarbiyya ba ne ba, mu ba mutane ne masu daraja ba, kuma ka kowa riga san cewa mu ne masu daraja, mu ne masu tarbiyya, kuma mu ne muke koyar da tarbiyya, kuma mu ne masu ilimi. Idan ya yi abu out of sense, mu muna da hankali. Idan an ce shi ba shi da ilimi, mu masu ilimi ne. Idan shi bai san ya kamata ba, mu mun san ya kamata. So bai kamata a ce duk abin da hankali bai ba da shi ba, rashin hankali ba zai ba da shi ba. So ina ganin cewa wanda ya yi maka kai mashi. Shi sa Alkur'ani ta ce wala taziru waziratun wizra ukhra. Wannan babar ta wannan bawa Allah bata san me ake ciki ba. Kuma nan nake mai nasiha, ni Aminu ne maka nasiha, ya kai mawaki, ka ji tsoron Ubangiji. Yana ɗaya daga cikin mutum ya tafi ya bar abubuwan da suke gudana wanda za su roƙa mai rahamar Ubangiji, wanda za su kawo mai lada, ka bar ɗa na gari. Kuma Allah ya ce waghfir lahuma, ka roƙa musu rahama. So ban sani ba tana raye ko ta mutu. Shin kana ɗaya daga cikin mutanen da za su janyo wa iyayensu rahamar Allah, su roƙa musu rahama, ko kana ɗaya daga cikin mutanen da za su zo su jawo iyayensu zagi a lokacin da suka kasance ba sa doron ƙasa? Ya kamata ka ji tsoron Ubangiji, ka yi abin da ka san cewa ko da ka koma ga Allah, ba za ka je ka tashi cikin kabarin, kuna cikin kabarin ka zo kai abin da za ka zo kana da ka sani ba. Saboda akwai rayuwa bayan siyasa, akwai rayuwa bayan mutuwa, akwai kwanciyar kabari. Duk waɗannan abubuwan da kake ganin ake a iya duniya ake da karan da koma ga Ubangiji, duk wanda kake domin ka impressing ɗin shi, wannan mutumin ba zai zo kotun Allah ya kare ka ba. Wannan shine shawarar mu zuwa gare shi wannan mawaƙin da yake wannan abubuwa.
Na'am, to da ƙarshe menene saƙonku ga ita mahaifiyar Rarara?
To ni dai saƙona a gare ta, ni Aminu Abdullahi, ina mai bata haƙuri idan tana raye, kuma ina mai bawa dukkanin dangin shi haƙuri a madadin wasu daga cikin da suka zo suka aikata wannan abin wanda ake zargin mutanenmu ne, which I believe ba namu ba ne ba. Muna mai ba su haƙuri, kuma muna mai gaya musu cewa a kowace al'umma dama akan samun masu hankali, kuma akan samun akasin haka. So ko Allah subhanahu wataala, manzo Allah yake addu'a, Allah kar ka azabtar da mu bisa laifin da wasu daga cikin wawayen mu suka yi maka. Kwankwasiya kowa riga san gidan daraja ne, gidan ilimi ne, gidan ƴan kishin ƙasa ne. Abin da wasu daga cikin mu suka yi, muna roƙon ki ki yi haƙuri, muna roƙon ƴan uwanku ku yi haƙuri. Ku kuma ɗan ku mai faɗa ya ji tsoron Ubangiji, yayi abin da yake da ba zai dawo wa ake cewa ɗan kuka ba. So idan ya abin shi in a decent way, ba mutumin da zai zo attacking ɗin shi. Ba ya waƙar jagaba shine gaba jaga ya shiga bila ba ya kula shi ba yayi aikin shi mai aikin mu. Laraba suka ce idan naqatan nasan naqaduka wa idza taraktum tarakuka. Duk mutumin da baka so al'umma su zo su yi attacking ku ko su ci mutuncin ku ko su yi maka abu, so kai ma kar ka taɓa nasu. Wannan shine saƙon mu zuwa ga shi mawaƙin da sauran ƴan uwan shi da mahaifiyar shi baki ɗaya.